Dole ne mahukunta su sani cewa sai ana hukunta masu laifi, wasu daga waje suna gani suna ji. Galibi abin da yake faruwa lokacin da za a yi laifi irin wannan, na tabbata kowa ya sani ba wannan ne farau ba, kafin wannan an yi ire-iren waɗannan. Za a sace yara ƙanana, a je a kashe su, a kama makashin, a nuna wa al'umma, ya yi jawabi tiryan-tiryan ga yadda laifinsa ya fara har ya kai ƙarshe, ya je ya nuna inda ya kai abin da ya yi wa kisan gilla ya binne. Haka za a tono shi, haka za a zo bayan an gama nunawa, al'umma ta gama la'anta, ta gama ɓacin rai, ta gama fushi, shi kenan daga nan ka daina jin komai. Ba za ka ji cewa to ga mai laifin nan ba an hukunta shi, ga kuma irin hukuncin da ya cancanta an yi masa. Wannan shi yake sawa waɗanda suke tunanin laifi su sani cewa in sun yi ba za su kai labari ba. Amma an kama mutum, an yi faredin ɗinsa, ya fito ya faɗi abubuwan da ya yi tiryan-tiryan, an kai shi kotu, alƙali ya ce yana neman dalili. Waɗannan abubuwa duk da suka gudana na bayanansa da ya gabatar, da ma zuwa ya nuna inda ya yi laifin da yadda ya rufe wanda ya yi laifin, ba su isa ba a gaban alƙali, saboda wata doka ce ba ta Allah ba. Shi alƙali a gurinsa duk wannan ba hujja ba ce. Tana yiwa tilasta shi aka yi, tana yiwa matsa masa aka yi, tana yiwa zare masa ido aka yi. Yanzu yana buƙatar ya ji wani ikirari ne daga bakinsa sabo. Daga lokacin kuma lauyoyi su tsaya masa, saboda abin da za su samu na duniya, su tsaya masa akan kada ka faɗi cewa ka yi laifin. Haka nan da haka da haka shari'a za ta tafi a banza. Wata rana ma sai ka gan shi yana yawo. To ta ina ne za a magance barna? Matuƙar dai waɗanda suke barnan nan ba a hukunta su. In ma an hukunta wanda aka hukunta, al'umma ba ta san mai hukunci, wani hukunci aka yi masa ba. Dole ne yadda ake nuna mabarnaci sanda ya barnarsa hankalin kowa ya tashi, to haka nan idan ya cancanci wani hukunci kuma a zo a bayyana irin hukuncin da aka yi masa. Allah cewa yayi in za a yi kisasi ko za a yi haddi, a zo a yi shi gaban mutane, saboda mutane su san cewa wannan ce makomar dukkan wanda zuciyarsa za ta riya masa ya irin wannan laifi. Amma sai aka danne wannan hukunci na Allah, aka ce ɗan adam ne zai tsara maka yadda za ka yi hukuncin, shi kuma yana cike da san zuciya da san duniya da rashin gaskiya. Matuƙar ba a gyara wannan ba, to babu shakka al'amarinmu zai ci gaba da taɓarɓarewa. Allah ka kiyashe mu. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم إنا نبرأ إليك مما فعل السفهاء منا ويفعلون. اللهم إنا نبرأ إليك مما يفعل السفهاء منا. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم من أرادنا وسائر المسلمين بسوء وشر وكيد فاردد كيده في نحره، واجعل تدميره في تدميره، واجعل عاقبته سوءا وهلاكا ودمارا. اللهم اجعل هلكاته في حركاته. اللهم ول خيارنا، ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.